Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Na roƙon Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, amin ya rabbi. A yau za mu yi magana ne akan salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Watakan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake da matuƙar haske. Allah subhanahu ta'ala ya yi magana a cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa a inna Allah wa Bismillahir rahmanir rahim, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah yake cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, haƙiƙa Allah da kanshi da mala'ikun shi suna salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku wayanda kuka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima, kuma ku yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ku miƙa wuya, ku sallama. Watakan idan ma kaga kanka ka samu kanka kana salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, kai cikakken mumini ne kenan. Tunda Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, mu'minai kenan. Idan ka kana manzo sallallahu alaihi salati, to kai mai imani ne, tunda Allah bai ce ya ayyuhan nasu ba, bai ce ya ayyuhal muslimuna ba, cewa ya ayyuhal lazina amanu. Sai Allah ya bambance ma waɗanda suke salati ga manzo ko waɗanda za su salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam sai mu'minai. To kenan salatu manzo sallallahu alaihi wasallam yana da matuƙar girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, wa man salla alayya ashara sallallahu alaihi biha mi'atun, wa man salla alayya mi'atan sallallahu alaihi biha alfan, wa man salla alayya alfan dakhala jannata. Annabi tsira da aminci Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ce wanda ya mun salati guda ɗaya da bakinka na mutum na ɗan adam, kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati guda ɗaya, to Allah da kanshi zai maka salati guda 10. Allah da kanshi ba wani Allah zai sa ya maka ba, shi Allah da kanshi ne zai ma salati. Idan kai wa annabi salati guda 10, Allah da kanshi zai yi maka salati guda 100. Idan kai wa annabi salati guda 100, Allah da kanshi zai maka guda 1000. Idan ka kai salati guda 1000 ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, to za ka shiga aljanna. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda haka salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin girma yake da shi ba. Zai haskaka rayuwarka, fuskarka za ta kasance kullum cikin annuri, za ka kasance cikin nutsuwa. Duk wani wahala da kunci na rayuwa sai Allah sai ya tausaya maka. Idan ka kasance ka riƙe wa salatin manzo sallallahu alaihi wasallam, kai ta yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi Allah zai ji kunyar ka ka daga hannu ka roƙe shi abu bai biya maka bukatunka ba. Allah yana jin kunyar bakin da yake yawaita salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, wannan bakin ya roƙi Allah abu kuma Allah bai wa wannan mutumin abu ba. Allah yana jin kunyar wannan mutum. Saboda haka in dai kana salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, in kai addu'a Allah zai biya maka bukatunka insha Allah. Saboda haka mu kaunaci manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abdubu auladikum ala salasi kisalin hubbu nabiyikum wa hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atul qur'an fa inna hamalatul qur'an fi zillillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abdubu auladikum, ku ladabtar da 'ya'yanku, wato kan ku dora 'ya'yanku zuri'arku akan turba, wato kan akan abubuwa turba guda uku. Na farko turban hubbi nabiyukum, wato kan san annabi sallallahu alaihi wasallam, ku sa wa iyalinku ƴaƴayenku soyayya manzo sallallahu alaihi wasallam tun suna ƙanana, ku cusa musu soyayya manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa hubbu ahli baitihi, da san iyalan gidan shi, ƴaƴan manzo sallallahu alaihi wasallam, ahli baitihi wato kan ƴaƴan gidan shi kenan. Wa qira'atul qur'ani, ku sa ƴaƴanku su kasance masu karatun alqur'ani. Wato kan fa inna walatul qur'ana, haƙiƙa shi wanda ya kasance ma abocin alqur'ani ne fi zillallah, yana cikin inuwar Ubangiji. Yau la zilla illa zillu, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa ta Ubangiji, ranar alƙiyama kenan. Saboda haka shi salatin manzo sallallahu alaihi wasallam yana da matuƙar falala, yana da matuƙar girma. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka sama cikin ceton manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yafe mana, Allah ka karɓi ibadunmu. Assalatu wassalamu ala rasulina wa nabiyyina Muhammadin wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.